Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Koma Kan Masheƙiya, wanda Sa'adat Ja'afar da Lirat Jega suka wallafa shi. Kashi na 5. Kwanan su 2 suna shirye-shiryen su kafin Allah ya ba su sa'a jirgin su ya ɗaga sai Abuja. A wani ƙayataccen hotel suka yada zango, suka shiga barzar junansu tamkar wasu miji da mata sabbin aure. Iya soyayya, tattali gami da kulawa Laila ta samu a wurin Munir wannan lokacin, hakan yasa ta manta da wasu igiyoyin auren Alhaji Sagir da ke kanta. Ta sallama tare da sakankancewa ba ta da wani masoyi sama da Munir, kuma da shi ne ta dace ba Alhaji Sagir ba. Sai da suka kwana 3 kafin su fara fita wuraren shaƙatawa daban-daban suna holewa abinsu. Daman Hajiyarsa in ulcer ta tashi a female ward ake ajiye ta. Kai tsaye nan ya nufa, yana shigowa suka yi ido biyu da Amra. Suna haɗa ido sai sambatun da yake yi na sex ɗin da Saima ya faɗo mata a rai. Wata irin tsanarsa ce ta sauko mata, zuciyarta sai zafi da ƙuna take mata. Hajiyar ma ta samu bacci, sai Hafsa da Amra su ne kaɗai a wurin, Subi kuma ta tafi ta shiryo abinci. Amra na ganin shi ta tashi tsaye tana tattara 'yan kayanta. Kallo ma Hafiz bai ishe ta ba. Hafsa, ni zan koma gida in ɗan yi freshen up, sai kuma na dawo, in ji Amra. To anty, Allah ya tsare. Ta gefensa ta raɓa ta wuce, shi kanshi haka kurum ya ji yana jin nauyinta, da alamun dai ta san ya kwana da wata. Babu jimawa Hajiyar ta farka, nan ta janyo hannun shi tare da faɗin, Hafizu, sai yanzu nake ganin ka. Hajiya, na tsaya wani aiki ne shine na ajiye wayata. Hafsa Hajiya ta kalla ta ce, Hafsa, ki ɗan ba mu wuri kin ji, zan yi magana da yayanki. Hafsa kuwa ta tashi ta ba su wuri. Hajiya ta maida idanunta ga Hafiz ta ce, yanzu Hafizu, ka riga da ka bushe fitilarka, ko kunyar ƙarya ba ka ji? Jiya fa aka ce min an ganka da mace a hotel. Wato dai har yanzu baka daina neman matan nan ba. Ƙasa yayi da kai tare da sosa ƙeya, ta ci gaba da cewa, a kullum tunatarwa da nake maka, ka ji tsoron Allah. Wallahi zina bashi ce. Sannan ma Hafizu, in wani abun ne kake so, ga mata Allah ya baka, duk wani abun da kake buƙata ga mace Allah ya azurta ka da ita. Idan ma wani abun ne bata iya ba, ai sai ka koya mata. Sai kuma ta rufe idonta tana kau da fuska. Hajiya, ko ma waye ya zo ya gaya miki wannan maganar, ƙarya yake yi. Ni fa na haife ka. Ƙaryarka da gaskiyarka duk na san su. A tunaninka abu ne mai sauƙi uwa ta tsaya tana wannan maganar da ɗanta? Dole ce ta kama ni in yi hakan. Insha Allah zan daina, ki taya ni da addu'a. Ba wai in taya ka ba, ko da da addu'a ai sai ka yi niyya. Shigowar likita domin yin ward round ya katse su. Da sauri ya tashi don yana so komawa wurin Saima baby. Hankalinta kwance tana zaune tana cin popcorn. Kallo take yi ga TV irin bata da wata damuwa. Lokaci zuwa lokaci tana tuno moment ɗinsu da Hafiz. Tabbas ya kai irin mazan da take so. Ba za ta bari ya kubce mata ba. Za ta yi duk yanda za ta yi ta riƙe shi. Knocking aka sake yi. Daman ta kafa 'yar ƙaramar kyamara ta saman gate ɗin. Duk wanda zai shigo mata gida za ta sani saboda tsaro. 'Yar aikinta ta sa ta je ta buɗe masa. Yana shigowa da niyyar ya balbale ta da faɗa, amma suna haɗa ido ya ji ya kasa. Murya ƙasa ya matso kusa gare ta ya ce, haba dai sai mata, ya za ki ɗauke min mota ki tafiyar ki? Babu wata damuwa akan fuskar ta ce, ban ji alert ba fa. Yanzun nan ma zan turo miki 500K, don Allah ki bani car keys ɗina. Wallahi ban saba hawan mashin ba. Am I that cheap? Ko dan kaga ka same ni cikin sauƙi? To bari in gaya maka, ni bana harka da talakawa. In ka san baka shirya ba, me zai sa ka yi muradin sex da ni? Laifina ne ma da na bari sai bayan mun kammala zan karɓi kuɗi. Ganin ranta ya ɓaci sai ya fara ‘yar ƙaramar murya, tunda dai yana son ya sake ɗanawa. Yi haƙuri baby na, pressure ce ta min yawa saboda mamata na asibiti. Ga shi ga dole sai mota zan iya kai kawo. Shikenan to, zan ƙyale ka akan 500K ɗin. Amma ni ban taɓa arha haka ba wallahi. Kar ki damu, ai yanzu mun zama ɗaya ni da. Nan ta tashi zuwa ɗauko masa keys ɗin, yana karɓa da niyyar zai dawo da dare. Tana shigowa ɗaki ta yi watsi da handbag ɗinta kan gado.
Ta faɗa tare da sakin wani marayan kuka. Magana take tana hawaye, "Allah, gani gare ka, ya Allah, ka kawo min sauƙi ga rayuwata. I can't take it, I can't take it anymore, wallahi. Ya Allah, idan zamana da Hafiz alheri ne, Allah ka shirya min shi. Idan kuma ba alheri ba ne, Allah ka raba ni da shi." Kuka take yi na fitar rai, ga yunwa tana ji saboda kwanan da ta yi a asibiti, ga kuma barci. Ba ta tashi ba sai da ta ji cikin ta na kuka sannan ta tashi zuwa nemar wa kanta abinci. Bayan ta dafa indomie ne tana zaune tana ci. Mafita take so ta samar wa kanta saboda dai duk duniya ba wanda ya kai uwar Hafiz a wurinsa, amma still bai daina neman mata ba duk da ta mishi magana. Tana gamawa ta je ta watsa ruwa sannan ta zo ta kwanta. So take yi ta rama baccin da bata samu ta yi jiya ba, amma ina, damuwar da ke cikin ranta ba za ta bari ta yi bacci ba. Kwanciyarta kenan da kusan awa 2 sai ga Hafiz ya dawo. Ko da ya shigo tana bedroom ɗinta, yunwa yake ji matuƙa, gashi kuma bai iya cin abincin waje. Don ko can da baya in suka yi faɗa, ko da ita ke da gaskiya tana masa girki. In bata yi ba sai ya je wurin hajiyarsa, yanzu ko ya san bai ma da wannan fuskar. Shiga kicin yayi don neman abinci, tukunyar da ta yi amfani da ita ya gani, alamun ta dafa ba da shi ba kenan. Da ƙyar da suɗin goshi ya dafa indomin duk da ta yi cikin shege, gashi daman shi dai ba wani iya girki yayi ba. Plate ya ɗauko don ci, yana kai loma ɗaya da sauri ya furzar da ita, wani irin gishiri ya cika ma indomie. Yana son ya je ya gaya mata ta girka mishi abin da zai ci, yana kuma shakkunta don ya lura hasale take da shi. Ita kuma Amra duk motsin da yake yi akan idonta, jira take ya zo ya mata magana ta wanke sa. Satinsu ɗaya a garin a hotel ɗin suna sheƙe ayarsu, da yamma kuwa su shirya su fita shaƙatawa abinsu. Takan yi waya da Alhaji Sagir wani lokacin da wayar tasu ba ta wuce minti 2 zuwa 3, a cewarsa hidimomi sun yi masa yawa, ko a jikinta wai an tsikari kakkausa, tunda tana samun abin da take so wurin Munir. Ranar Talata da ta kama satinsu ɗaya ya fita tun safe da nufin zai je ya dawo. Ta so ta bi sa amma sai ya bata haƙuri da cewar yanzun nan zai dawo, ba wani jimawa zai yi. Tun tana saka ran dawowarsa har bacci ya sure ta, ba ita tashi farkawa ba sai azahar. Ta yi miƙa daga inda take, ta janyo waya ta duba agogo, abin ya ɗaure mata kai. Ganin lokaci ya ja har haka ba tare da Munir ya dawo ba, kuma babu missed calls ɗinsa a wayar. Kan contact ɗinsa ta shiga ta danna kira, sai dai kuma tana shiga ya danna mata busy. Bata yi tunanin komai ba a ranta saboda tunani ko zai biyo kiran ne, sai dai ta fi minti 5 riƙe da wayan ba tare da ya kira ɗin. Ta sake kiran nasa, nan ma dai ya danna mata busy. Ƙugin da cikinta ke mata ne yana kiran Ciroma ya sanya ta miƙewa ta adana damuwar a ran ta faɗa toilet game da watsa ruwa ko ta ɗan samu ƙarfin jikinta saboda barcin da ta yi ya kashe mata jiki. Da alwala ta fito sannan ta tafi reception ta yi odan abin da za ta ci, ta dawo ta gabatar da sallar azahar. Tana nan tana lazumi wanda ta manta rabon da ta yi su. Kai sallar ma kawai tana gudanarwa ne saboda yanda Munir yake rikirkita ta da soyayyarsa, duk sai ta ruɗe ta kasa aikata ma kanta komai. Knocking ya shigo daga ƙofa. Ta yi zumbur ta miƙe, duk tunaninta shi ne, sai dai kuma zatonta bai zama gaskiya ba don ma'aikacin hotel ɗin ne ɗauke da take away ɗin abincin da ta yi order. Ta karɓa ta zauna ta soma ta tsakura, tana yi tana tunanin inda Munir ya shiga haka dai har ya kasa ɗaga wayanta. Bata ankara ba ta tada abincin gabanta ta koma ta dasa daga inda ta tsaya bayan mintuna tana kiran layinsa. Wasa farin girki. Sai gashi har magariba babu Munir, babu alamunsa. Lokacin fa hankalinta ya kai ƙololuwan tashi, ta shiga jera masa gwanan kira amma babu wacce ta dace ya ɗaga mata. Tunani iri-iri ba wanda bata yi ba duk da tana ƙoƙarin yakice wasu abubuwan. A haka ta yi isha tana jin yunwan cikinta na kuka amma ta kasa sama wa kanta komai. Duhun dare ya ci gaba da shiga yayin da shi kuma lokaci ya ci gaba da aikinsa na tafiya. Ƙarfe 11 ta ji ba za ta iya haƙura ba, don haka kawai ta miƙe ba tare da ta san inda za ta dosa ba. Mayafi kawai ta zara tare da purse ɗinta, ko waya bata tsaya ɗauka ba, ta sa hannu ta murɗa Ƙofan kenan suka yi arangama da juna. Wani sanyi ya ratsa ta, ta dube sa da sauri, bakinta har yana harhaɗewa wurin antayo masa tambayoyi. Ina ka shiga ne haka, Munir? Yini ɗaya daga bari in je in dawo? Kuma ka kasa kira na ka sanar da ni, sannan ka kasa ɗaga wayata? Maimakon bata amsa, sai kawai ya raba ta gefenta ya wuce, gami da zama akan sofa yana sakin dogayen ajiyar zuciya, da alamun gajiyar da ya kwaso yake son yada. Ta sake biyo shi game da zama kusa da shi. Ka yi shiru baka ce komai ba. To yanzu wace tambaya kike so in fara amsawa daga cikin tambayoyinki? Ina ka je? Ya kalle ta kamar ba zai bata amsa ba, sai kuma dai ya ce, wurin da na je yana da muhimmanci, ba zai yiwu na ɗaga wayarki ba. Amma ya katse ta da miƙewa, ya isa haka, dan Allah ki bar ni in huta, na gaji da yawa. Daga haka ya ƙarasa toilet, mintuna kaɗan ya fito, da gani ya watsa ruwa ne. Tana zaune ta rasa wani tunani ya kamata ta yi. Babban tashin hankalinta kar dai Munir ya canza. Tana zaune ya zo ya wuce ta, ya haye gado abinsa gami da jan bargo. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce miƙewa a sanye ta ƙarasa bakin gadon. Tuni shi ya fara minshari, alamun dai da gasken ya gaji. Washe gari kam tun kafin ta farka ya yi ficewarsa, sai gajeren note da ta samu a cewarsa ya fita, akwai yiwuwar kuma ya kai time ɗin jiya bai dawo ba. Kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ta yi daga inda take, tana tunanin wannan wani irin al'amari ne. Ta jima kafin ta samu ma kanta mafita, don ba za ta juri wannan iskancin ba. Da ƙwarin gwiwarta ta miƙe ta yi abin da za ta yi. Kamar yadda ya faɗa, sai wajajen 10 ya dawo, yana dawowa kuma ta tare sa tana son su yi magana, amma sai ya bata uzurin ya gaji, ta bari sai da safe. Haɗiye komai ta yi ta ƙyale sa sai safen kamar yadda ya ce. Sai dai kuma me? Sai dai ta waiga ta ga babu shi, da alama ma tun da asubahi ya yi ficewarsa, yau kuma ko note ɗin bai bar. Ta kai ƙololuwar fusata, don haka kawai sai ta shiga haɗa kayanta da zummar sai dai ya dawo ya tarar da tafiyarta, don ita kam ba za ta iya ɗaukar wulaƙanci irin haka ba wurin dadiran da ba ma mijinta ba. Ta gama haɗa kayanta tsaf, tana ayyana irin rashin mutuncin da za ta shuka masa duk ranar da ya kuma waiwayenta. Ta tabbata ma kanta sai ta wana shi ta yanda ba zai sake yi mata makamancin wannan ba kafin ta sake ba sa damar. Sai dai kuma me? Tana fita ƙofar ɗakin ta ci karo da su. Sai da hantar cikinta ta kaɗa ganin irin waɗannan murza-murzan ƙattun gabanta masu zubin samuda. Sanin ba ta da wata alaƙa da su ya sa ta bi ta gefensu za ta wuce, amma sai ɗaya ya yi saurin shan gabanta yana muzu. Ta canza hanya, nan ma ya bi ta ba tare da ya ce uffam ba. Hantar cikinta ta kaɗa, ta dube shi tana ƙoƙarin ɓoye tsoron, ta ce, "Malam, lafiya? Ka bani hanya mana in wuce." Sai lokacin ya buɗe wargajejen bakinsa ya ce, "Ki yi haƙuri madam, ba a bamu izinin mu bar ki ki je ko da da farfajiyar hotel ɗin nan ba ne." Kanta ya ɗaure, ta shiga ruɗani, amma sai ta dube shi ta ce, "Kenan gadi na kuke?" Ya mirgina mata kai kawai. Ta ɗan yi shiru, zuwa can kuma ta ce, "Waye ya baku wannan aikin?" Sannu a hankali lokaci ke tafiya, yau tsawon wata 2 kenan rabon Hafiz da ya kusanci Amra. A halin yanzu ma shi bai ko kallonta a matsayin cikakkiyar mace, don yanzu ma ko kwana gida bai yi. Daman dai ita Amra ta san cewa ya yi sabuwar budurwa da ke ɗauke masa hankali, shi yasa ta rage wa kanta damuwa, ta fawwala wa Ubangiji komai. Shi kuwa Hafiz yana can tare wurin Saima Baby, wata ƙundumbalar ma da take saka shi shine cin bashin banki. A ganinsa ai ba wani abun ba ne, tunda yana aiki, kuma irin tsanantawar da za a yi wa waɗanda ba a nan suke aiki ba, su ba za a yi masu ba, sai dai a dinga deducting cikin salary naka. Duk abin da Saima ta ce ya yi, jiki na ɓari zai yi. Soyayya suke bugawa kamar ba gobe, don yanzu kam ko kunya baya ji, ko ina zuwa yake da ita. Ya taɓa zuwa shopping mall da ita, nan sai ga baban Amra. Babu kunya babu tsoron Allah ya gaida shi tare da cewa, "Saima baby cutie, ga wani daddyn naku, ku gaisa." Tana cin cingom yana tashi ɗas ɗas a mall ɗin. Daga nesa ta ce, "Hi," tana waving ɗin baban Amra. Cikin rashin jin daɗin ganin surukin nasa a wannan yanayi, baban Amra ya ce, "Wannan kuma wace ce, Hafiz, ko ƙanwarka ce?" "No daddy, she's my wife to be." Wani irin gingime kan baban Amra yayi, saboda dai Shi kam ya ji 'yar raɓa ta kama shi, cewa kawai yayi to Allah ya kyauta. Da sauri ya wuce Hafiz ɗin, shi kuma Hafiz kafaɗa ya kaɗa, irin ko a jikinsa. Ya ƙarasa ga Saima yana faɗi a ƙasan zuciyarsa, kishi ne yake taya 'yarsa. Shi kuma Abban wucewa yayi, abin da ya zo siya ma bai tsaya ya siya ba. Da mamaki ya ƙarasa gida yake gaya wa Hajiya, ita ma cikin Allah wadai ta ce, ai wallahi Alhaji abun dai ba mu sani ba, da me Amra za ta yi da Hafiz. Haka Allah ya ƙaddara, ƙaddarar ta ce a haka, ita Halima mijinta Allah ya karɓi abinsa, sannan ita kuma Amra ga miji mai bin mata. Allah ka yi ma yarana zaɓi mafi alkhairi, ya faɗa yana haɗa hannuwansa sama. Amin dan Sayyidus Sadati, cewar Hajiya tana jimamin abin da ke faruwa. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen mu.